Assalamu alaikum ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Jam'iyyar Angela Merkel ita ta lashe mafi yawancin ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen Jamus, amma sai dai ta rasa magoya bayanta da dama ga jam'iyyar AfD mai ƙin jinin baƙi. Bayan makonnin da aka shafe ana zanga-zanga a Togo kuwa, za ku ga rahoton da ke ikirarin yadda gwamnati ke amfani da ƙarfi wajen murƙushe magoya bayan 'yan adawa. A Najeriya ana ci gaba da cece-kuce akan ƙudurin dokar da Majalisar Wakilan ƙasar ke aiki a kai, wacce za ta kai ga kafa wata hukuma da za ta sa ido akan ƙungiyoyi masu zaman kansu da na fararen hula. Jam'iyyar AfD mai tsatsauran ra'ayin kishin ƙasa, wacce ta girgiza Jamus ta hanyar lashe kashi 12 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, ta lashi takobin yaƙi da kwararar baƙi cikin ƙasar. Jam'iyyar masu ƙyamar baƙin tana dab da samun kusan kujeru 100 a Majalisar Dokokin Jamus. An sake zaɓar Angela Merkel ne a matsayin shugabar gwamnatin Jamus ɗin a karo na huɗu, amma da ƙuri'u 'yan ƙalilan. Ga rahoton Aishatu Musa.
Wata sabuwar jam'iyya ta ɓullo, ana ganin wani juyin juya hali ne a fagen siyasar Jamus. Shekaru 4 kenan da kahuwar jam'iyyar ta AfD tana da ra'ayin kare bukatun talakawa da kyamar 'yanci rani da ƙin jinin musulmi. Sai dai AfD ta samu kashi 12 cikin 100 na ƙuri'u, wato mutane miliyan 5. Kenan a yanzu ita ce jam'iyya ta uku a girma a majalisar dokokin Jamus ɗin.
Wir werden sie jagen. Wir werden Frau Merkel oder
Za mu fatattake su, za mu fatattaki Angela Merkel, kuma za mu ƙwato ƙasarmu da jama'armu.
To amma tuni baraka ta kunno kai a tsakankanin shugabannin jam'iyyar. A wani taron 'yan jarida yau da sahe, shugaban jam'iyyar Frauke Petry ta ce ta yi murabus saboda tsatsauran ra'ayin jam'iyyar. A lokacin bukukuwan murnar lashe zaɓen jiya da dare, Mrs. Merkel ta hito karara ta bayyana cewa duk da cewa ta samu ƙuri'u fiye da kowa, hankalinta ya tashi.
Wir wollen die Wählerinnen und Wähler der AfD
Ya kamata mu yi bikon waɗanda suka jefa wa AfD ƙuri'a ta hanyar magance matsalolinsu da sauran kokensu da fargabarsu.
To sai dai duk da cewa Angela Merkel ɗin ita ce matar da ta fi ƙarfin iko a duniya, kuma ƙasar ta ce ta fi arziki a Turai. Sannan an daɗe ana rayuwa a yanayi mai tabbas a ƙarƙashin mulkinta, a yanzu ikon nata na fuskantar ƙalubale.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Masu zanga-zanga a Togo na ci gaba da sa matsin lamba akan gwamnatin ƙasar, sun yi kira da a gudanar da wani yajin aikin gama gari a ranar Juma'a. A waje guda kuma bayanai na fitowa game da dabarun da ake zargin gwamnati tana amfani da su domin ci gaba da mulki. Wakiliyar BBC a Lome ta ga wani mutum wanda bai ji da daɗi ba bayan da ya halarci gangamin 'yan adawar. Ga Badriyya Tijjani Kalarawi da ƙarin bayani.
Ça, c'est pour le bâton. Ça, c'est pour le bâton.
Waɗannan su ne raunukan gwagwarmayar neman sauyi a Togo.
Ça, le grand, ça là, c'est pour le vitre.
Wannan mutumin ya kusan kaiwa gida bayan wata zanga-zanga makonni 2 da suka wuce, a lokacin da ya ce 'yan sanda a cikin kayan sarki sun kai masa hari.
Emegbea ke ŋzɔn gbana.
Na ga tarin mutane cikin kayan sarki a kan titina. Sun gane cewar na fito daga wajen zanga-zanga saboda farar hodar da ke fuskata. Na shafa ta ne domin kare kaina daga hayaki mai sa kwalla. Sun doke ni da hannuwansu da kulaƙe da kuma sanduna. Ɗaya daga cikinsu ya bankaɗa ni ta wata tagar kanti. Na tsorata sosai, na ɗauka zan mutu. To amma Allah abin godiya, gani da raina.
Ko a ina a cikin Togo an yi zanga-zangar domin kawo ƙarshen mulkin shekaru 50 na gida ɗaya. Shugaba Faure Gnassingbé ya kasance kan mulki tun shekaru 12 kafin shi mahaifinsa ya mulki ƙasar ƙarama ta yankin yammacin Afirka har tsawon shekaru 38. An soma zanga-zangar ne wata guda da ya wuce. Mutane da yawa dai sun samu raunuka ko kuma an ɗaure su, aƙalla kuma mutane biyar ne aka kashe. To amma gwamnati ta dage kan kafafunta. BBC ta samu wannan hoto na farmakin 'yan sanda a ranar 8 ga watan Satumba a wata unguwa. Masu fafutukar kare haƙƙin bil'adama sun ce an baiwa jami'ai umarnin su musguna mazauna unguwar.
Duk lokacin da mutanen da ke zanga-zangar ƙin jinin gwamnati suka fita, 'Yan sanda na zowa su doke su su kuma kama su.
Mun haɗu da wasu jami'an gwamnati waɗanda suka ce Togo ƙasa ce ta 'yanci da tsarin dimokuraɗiyya na gaskiya, a inda ake da 'yancin faɗar albarkacin baki da kuma 'yancin yin zanga-zanga. A matsayinka na mai fafutukar kare haƙƙin bil'adama, me za ka ce?
Da zaran babu 'yancin magana, da zaran babu 'yancin zanga-zanga, to ba za mu ce muna da demokaradiyya ba.
Wannan mutumin ba zai shiga zanga-zanga a wani lokaci nan kusa ba, to amma kuma da zarar raunukansa sun warke ya ƙudiri aniyar sake zuwa zanga-zangar har sai an samu sauyin zahiri a ƙasar ta Togo.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ministan Shari'a na Najeriya Abubakar Malami ya faɗa BBC cewa za a yi wa wasu mutane da dama da ake zargin 'yan Boko Haram ne a shari'a a cibiyoyin da ake tsare da su domin kaucewa hatsarin kaiwa da komowa da su daga kotu. Mutane kusan 600 za a yi wa shari'a a wata mai zuwa a cibiyar da ake tsare da su a Kainji. Za kuma a yi wa kashi na biyu shari'ar a birnin Maiduguri. 'Yar Masar ɗin nan da aka yi amanar ita ce tafi kowa ƙiba a duniya ta rasu tana da shekaru 37. Akwai lokacin da nauyin Eman Ahmed ya kai kilogram 500. Ta kwashe shekaru 25 ba ta fita daga gida kafin a kai ta Indiya daga bisani, inda aka yi mata tiyatar rage ƙibar, inda kuma ta rage nauyin kilogram 300. Ta rasu ne a wani asibiti a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Amurka ta faɗaɗa matakin haramta shiga cikin ƙasar mai cike da rudani zuwa ƙasashen Koriya ta Arewa da Venezuela da kuma Chadi, amma an cire ƙasar Sudan. Hakan na nufin a karan farko an takaita wa ƙasashe da ba na musulmi ba guda biyu daga shiga cikin ƙasar. Washington ta ce matakin ya biyo bayan bitar harkokin tsaro da aka gudanar. To a Najeriya ana ci gaba da cece kuce akan kudirin dokar da Majalisar Wakilan ƙasar ke aiki a kai, wacce za ta kai ga kafa wata hukuma da za ta sa ido akan ayyukan ƙungiyoyi masu zaman kansu da na fararen hula. Waɗanda suka gabatar da kudirin da yana cewa hukumar za ta taimaka wajen sanya ido tare da tabbatar da cewa ƙungiyoyin suna amfani da kuɗaɗen da suke da su ta hanyar da ya dace. IG Wala na ƙungiyar Katban ya bayyana wa BBC yadda suke ji da wannan kudiri.
To menene abin jin daɗi a nan? Jahilci wadda zai kamata su kula da doka suka jahilci doka? Ai a nan magana a nan shine babu inda aka ce ɗan Najeriya bai da ikon ya yi tarayya da wasu da sunan ƙungiya, ko kuma babu inda kundin tsarin mulki ya hana cewa a ƙirƙiro ƙungiyoyi na farar hula. Dalilin ko shine wannan doka ita ce dokar da ita ma ta tanadi cewa a bullo da wato political parties, wato ƙungiyoyi na siyasa wadda ake da su kamar party. Yanzu wadda bai zama ɗan siyasa ba da wadda bai zama bai da aikin gwamnati ba bai da damar ya tarayya da wasu a ce suna gudanar da ayyuka na taimakawa ƙasa. Wannan abin da suke yi sun jahilci ita dokar da suke alfahari da ita cewa su suke tsara dokar. Don haka ba za mu bari ba, ba mu yadda ba. Wannan jahilci ne, wannan cin mutuncin Najeriya ne da cin mutuncin 'yan Najeriya, musamman a halin da ake ciki na babu aiki. Su je su nemo inda za su kirkiro ayyuka wa al'umma, ba wannan abin da ake ciki ba. Ba mu yadda ba kuma ba za mu bari ba.
To a labarin wasanni kuma, Kenya ta ce har yanzu tana nan kan bakarta na gina filayen ƙwallon ƙafa guda biyar, duk kuwa da cewa an ƙwace mata 'yancinta na karɓar bakuncin gasar masu bugawa Afirka wasanni a cikin gida a baɗi. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka CAF ce ta sanar da wannan shawara a jiya, inda ta ba da dalilai da suka hada da yin jinkiri wajen shirye-shiryen gasar wacce ta 'yan wasan cikin gida ce zalla. Ana buga wasa tsakanin Arsenal da kuma West Brom a filin wasa na Emirates a wasan ƙarshe na gasar Premier League na wannan makon. Yanzu haka dai Arsenal na da ɗaya, West Brom kuma na nema. Ba za a ɗauki ƙarin wani mataki a kan Jose Mourinho ba game da korar da aka yi masa a Southampton a ranar Asabar. Alƙalin wasa Craig Pawson ne ya kori mai horar da 'yan wasan na Manchester United saboda ya shiga filin wasa ana dab da kammala wasan da suka samu nasara da ci 1-0. A yanzu haka dai hukumar ƙwallon kafa ta FA ta yanke shawarar cewa ba za ta ɗauki ƙarin mataki a kansa ba bayan da ta karɓi rahoton wasan daga alƙalin. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa. A madadin kowa da kowa, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.